Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Allah tabaraka wa ta'ala yana cewa: inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Allah ce inna hadainahu sabila, mun shiryar da mutum akan kyaukyawan hanya, ko kuma hanyoyi na shiriya da kuma hanyoyi na ɓata, duka akwai su ta ɗan adam. Imma shakiran, ko dai ya gode ma Allah tabaraka wa ta'ala ya kyama kyaukyawan hanya, wa imma kafura, ko kuma ya kafirce. Wannan aya mai daraja tana nuna mana cewa Allah mai girma ɗaukaka ya nuna mutum hanya ta gode ma Allah da kuma hanya ta kafirci. Sai Allah ya aiko manzanni, tsira da amincin Allah a kansu, suna koya wa mutane kyaukyawan hanya, suna kiransu zuwa ga hanya madaidaiciya. Wannan shirye suwa irsha da ake maka, ana nuna maka hanya, amma a tawfiq, ka yadda ka shiryu, yana ga hannun Allah. Idan ka samu kanka kana bauta ma Allah, to ka gode ma Allah tabaraka wa ta'ala, ka ci gaba da tawadi'u har ya zamo ƙarshen kalman ka ita ce la ilaha illallah, sai ya zamo gidanka shine aljanna. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.